Manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 148 cikin wannan sura mai barka, suratul Baqara. Wa likullin wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 149. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Ubangiji ya sake cewa wa min haisu kharajta, ta inda duk ka fito lokacin sallah yayi kake son ka yi sallah, fa walli wajhaka, to ka juyar da fuskar ka, shatr al masjid al Haram, sashin da masallaci mai alfarma yake na Makka. Wa innahu, lalle abin nan da ake sanar da kai, lal haqqu min rabbik, shine gaskiya daga wurin Ubangijinka wanda Allah ya saukar maka ta fuskar wahayi. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala bai zanto ba mai gafala dangane da abin da kuke aikatawa ku mutane. Sai kuma Allah ta
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة، لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Wa min haythu kharajta, ta inda duk ka sake fita lokacin sallah ya kake son ka yi sallah, fa walli wajhaka shatr al masjid al Haram, to ka juyar da fuskar ka sashin da masallaci mai alfarma yake. Wato an maimaita wannan magana har sau uku. Na farko, qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Na biyun shine muka tashi a kansa yau, na ukun kuma shi malam ya karanta yanzu. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram wa innahu lal haqqu min rabbik. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatara, to ku juyar da fuskokinku sashin da masallaci mai alfarma yake, kuna mai fuskantar sa a matsayin alƙibla lokacin da za ku yi sallah. To wannan maimaitawar da aka yi so uku, sai waɗansu malamai suka ce kasancewar shine farkon hukunci da aka shafe a cikin musulunci, akwai buƙatar a jaddada wa mutane shi ba so ɗaya ba, har so biyu, har so uku, dan abin ya tabbata cikin zukatansu. Shi yasa aka yi takrar littaukid don ƙarfafa ma'ana. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, magana ta farko wajen fawalli waje haka shatrar masjidil harami na farko ana magana ne ga idan kana kallon Ka'aba ga ka gata. Amma na biyu, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjidil haram wa innahu lal haqqu min rabbik, ana magana ga mutumin da yake cikin garin Makka a wata unguwa daban inda baya samun damar ganin Ka'aba ido da ido. Wajen na uku, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, wannan ana magana ga mutumin da yake sauran bangarori na duniya. Ina fata an fahimta, wanda yake a garin da ba Makka ba. Wato na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu yana cikin Makka amma baya ganin Ka'aba, na uku idan yana sauran wurare. To wannan wani zancen da waɗansu malaman suka yi, waɗansu kuma suka yi wani zancen makamancin wannan amma ba wannan ba. Suka ce na farko idan mutum yana ganin Ka'aba, na biyu idan mutum baya ganin Ka'aba a ko ina yake a duniya, na uku idan mutum ya kasance kharajan musafiran, mutumin da yake matafiyi a halin siya. To da mu ce taukidi ne, da mu ce a'a kowane zance cin gashin kansa yake yana ba da waɗannan ma'anoni guda uku da muka yi bayanin su yanzu, wanne ya fi dacewa? Shine malamai suka ce idza dara lafzu bayna at-tawkid wa at-ta'sis fal aula hamluhu ala at-ta'sis. Idan dai lafazi ya zanto kila ya ba da ma'ana ta taukidi, ƙarfafa wata ma'ana da ta wuce baya, kila ya kawo sabuwar ma'ana, To ɗaukan shi akan ya ba da sabuwar ma'ana yafi muhimmanci sama da ɗaukan shi akan tawkidi ke, li'anna al-asla at-ta'sis lat-tawkid. Dan tawkidi ba shine asalin zance ba, kawo shi ake daga baya, amma at-ta'sis, gina sabuwar jumla da za ta ba da sabuwar ma'ana, shine asalin zance. Akan yi zance ne dan a ba da sabuwar ma'ana, ba dan a ƙarfafa ta baya ba, amma wani lokacin a iya ƙarfafa ta baya. Ina fata an fahimta. Wa haythu ma kuntum, a duk inda kuke, fawallu wujuhakum shatrahu, ku juyar da fuskokinku kuna masu fuskantar wannan masallaci mai alfarma, li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujja, domin kada mutane su samu hujja akan ku. Su wane ne mutane da ake cewa kada su samu hujja akan ku? Shine waɗansu malaman tafsiri suka fassara su da cewa su ne wato ainihin ahlul kitab. Kada Ahlul kitabi su samu hujja a kanku, domin inda a ce kun ci gaba da sallan kallon Baitul Maqdis kuna sallah, to da Ahlul kitabi sun samu ta cewa, musamman Yahudawa, cewa gashi suna kallon alƙiblar mu amma sun saba addinin mu. To amma sai Allah ya canja muku da alƙibla ta wato ainihin Ka'aba. Kaga yanzu ba su iya cewa kun ba alƙiblar su kun saba aqidar su, dan yanzu alƙiblar ma an canja muku, ba irin tasu bace ba. Shine li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun illa allazina zalamu minhum, sai fa waɗanda suka zalunci kawunan su daga cikin su. To su wane ne allazina zalamu? Allazina zalamu a nan gurin mutanen Makka, domin su ne waɗanda suka yi shirka. Az-zulmu shine me? Ashirk. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim wal kafiruna humuz zalimun ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذن من الظالمين الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. كذا الظلم شيء الشرك. إلا الذين ظلموا، sai fa waɗanda suka yi zalunci, minhum, daga cikin mutane. Su kam ko yaya sai sun samu ta cewa, shine abin da mutanen Makka din suka rinka cewa, a tunda ma ya dawo yana kallon alƙiblar mu ta Makka, zai dawo ma a sannu a sannu zuwa ga addinin gargajiya din na bautar gumaka din, bautar Lata da Uzza. Ba dai ya zo yanzu, da ba yana kallon Baitul Maqdis ba, yanzu ya dawo, a hankali zai dawo. Shine illal ladzina zalamu minhum, sai sun samu ta cewa ko da ba su da gaskiya, ba wai don suna da gaskiya ba. Waɗansu malamai kuma suka ce illa ɗin nan istisna'un bi ma'anar wawi, an gane ko? Ma'anarsa li Allah ya kuna linnasi alaikum hujja, dan kar Ahlul kitabi su samu hujja akan ku, illa allazina zalamu, ha kuma kar waɗanda suka zalunci kawunan su samu hujja akan ku. Sai zanto illa bi ma'ana alwawu kenan. Ma bil Madinati darun ghairu wahidatin darul khalifati illa daru Marwana. Kaga illa daru Marwana bi ma'ana wa daru Marwana. Wa kullu akhin mufariquhu akhuhu la amru abika illa al farqadani, ay wal farqadani, illa bi ma'ana alwawu kenan. Waɗansu kuma sun raunana wannan lugar, suka ce ba shahararriya bace a wajen Larabci, tana nan istisna'i yana nan akan babinsa, ba wai ainihin ya zo ne bi ma'anar wawu ba. In mun ɗauke shi istisna'i yana nan akan babinsa dai, wallazina zalamu minhum su ne mutanen Makka. Fala takhshawhum wakhshawni. To a nan gurin in mun ɗauka a cewa mutanen Makka ake nufi illal ladina zalamu minhum, wanda shine yafi fitowa zahiri a tafsiri, sannan sai muka ɗauki istisna'i cewa yana nan a babinsa istisna'i ne, to me ya kamata ya zanto? Istisna'un muttasil ko munqati? Ya fi kamata ya zama al-istisna al-munqati, domin kafiran Maka jinsi ne, ahlul kitab kuma wani jinsi ne daban. Kaga nan al-mustasna min ghairi jinsil mustasna minhu, ina fata an fahimta. Sai zanto illa bi ma'ana lakin, sai dai amma waɗanda suka zalunci kawunansu daga cikinsu, fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, duk zargin da za su yi su je su yi ta yi. Wakhshawni, ku ji tsoro na ni kadai, inji Allah. Wali utimma ni'mati alaikum, zan cika ni'imata a gare ku. Cikakkiyar ni'ima ita ce shar'anta muku abin da ya dace da ku na dokoki, sawa'un abin da ya shafi ibada, sawa'un abin da ya shafi mu'amaloli na rayuwa, ɗoriya akan abin da aka shar'anta muku na aƙida, abin da ya kamata zuciya ta kudurce, wanda gaba ɗayansa wanda ya dace da rayuwar ɗan adam ne. Ba abin da ya dace da ɗan adam a ban ƙasa sama da dokar da Allah sai ya tsara masa. Dukkan dokar da ba Allah ne ya tsara ta ba, sai ka samu akwai rashin dacewa da juna tsakaninta da mutane. Amma dokar da Allah ya tsara ita ce take dacewa da mutane. Wali utimma ni'mati alaikum, suka ni'imata a gare ku ta hanyar shar'anta muku duk abin da ya dace ga maslahar ku ta rayuwa, maslahar ku ta addini. Wala allakum tahtadun, kuma domin ku zanto shiryayyu kimtsatsu.